Wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, inda muke tattaunawa akan koyi da annabi shine mafita. A satin da ya gabata topic ɗinmu shine mu'amalar annabi da talakawa, yau kuma shine mu'amalar annabi da mawadata. Yadda manzo Allah ya mu'amala da mawadata, mun ji yadda annabi ya mu'amala da talakawa, da yadda ya zauna da talakawa, da kuma yadda talakawa suka mori gajiyar zama da annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda yake taimaka musu, yake agaza musu, yake wayar da kansu, ya ɗora su akan wata ƙa'ida na cewa ka dinga kallon na ƙasa da kai a harkar duniya sai ka gode Allah, ka dinga kallon na sama da kai a harkar lahira sai ka ƙara ƙwazo. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya gaya musu duk jaraba da Allah ya kawo maka, ko ta samu ko ta rashi, ya gaya mana yadda za a sarrafa ta. To za mu tashi mu'amalar annabi alaihi salatu wassalam tare da mawadata, masu arziki, masu wadata, waɗanda Allah ya wadata su a cikin sahabbai. Shi Allah ta'ala shi ne wadatacce, shi ya kira kansa Ar-Razzaƙu, mai arziki, kuma ya kira kansa Alganiyu, mawadaci. Allah ya ce wallahu al-ghaniyu wa antumul fuqara. Allah shine wadatacce, ku ku ne talakawa. Wa rabbukal ghaniyu dhur rahma. Allah mahaliccinka shine wadatacce ma'abocin rahama. Wallahu ganiyun halim. Allah wadatacce ne ko mai haƙuri. Fa inna Allaha ganiyun ankum. Allah ba shi da buƙatar komai a wurinku. Inna Allaha ganiyun hamid. Allah wadatacce ne kuma abin yabo. Wa kana Allahu ghaniyan hamida. Allah wadatacce ne kuma abin yabawa ne, abin yabawa ne. Zanu gure cewa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamina. Wanda ya butulce, ya kafirce, ya juya baya, to Allah wadatacce ne ga barin duk talikai gaba ɗaya. Qalu takhazallahu waladan subhana huwal ganiyu. Allah ya ce sun riƙi, sun ce Allah ta'ala ya riƙi ɗa, to tsarki ya tabbata ga Allah, me zai da ɗa? Shi wadatacce ne. Wa huwa allazi aghna wa aqana, shine ya wadatar kuma ya gamsar. Inna rabbi ganiyun karim. Allah mai wadata ne sannan mai karamci ne. Wani guri ya kira kansa da inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Kuma da addu'a warzuquna wa anta khairur raziqin. Warzuquna wa anta khairur raziqin. Wannan ana wuridinta. Warzuquna wa anta khairur raziqin. Allah kai mana arziki, kai ne mafi alherin mai ba da arziki. Arziki daga Allah yake. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Allah ya ce komai taskarsa tana gurinmu, wa ba ma saukar da shi sai gwargwado. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Abin da ke gurinku mai ƙarewa ne, kuma masu ƙarewa ne, balle abin hannunku. Allah shine wadatacce da komai nasa baya ƙarewa. To arziki yana da hanyoyin da ake samun sa guda biyar, ko dai hanya mai kyau ce ko hanya mara kyau ce. To daga cikin hanyoyi masu kyau da ake samun arziki akwai al'imanu wa taqwa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda duk yayi imani ya ji tsoron Allah, to Allah ta'ala zai zo masa da arziki ta inda baya tsammani. Ya Maryamu anna laki haza qala huwa min indillah. Maryamu, ina kika samu wannan? Tace daga gurin Allah ne. Da haka akwai sauka arziki kai tsaye. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. Allah ka sauka mana da arziki daga sama, kamar yadda aka wa annabi Ayyuba ruwan kuɗi. To wannan hanya ce ita ma ta arziki. Sannan na biyu, babul mujahada, akwai kuma ta'ab, akwai hanyar nema kuma da sai mutum ya ba da ƙoƙari ya dage.
Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Ku faɗaɗa, ku yawaita, ku yawata a barin ƙasa ko ina ku shiga, kuma ku ci daga arzikin Allah. To a cikin wannan akwai kasuwanci, akwai tijara, akwai albai'u, akwai ashira, akwai tijara, akwai kasuwanci, akwai noma, akwai kiwo, akwai kasuwanci, akwai masana'antu, zirga-zirga dai da mutum yake yi daga can ya siyo na can ya kai can ya siyar, ya siyi na can ya kai na can ya siyar. A ta zirga-zirga, arziki na shigowa, kuɗi na shigowa, wadata na shigowa, ana fidda zakka, ana sadaka, ana kyauta, ana alheri, ana jin ƙan marayu, ana taimakawa marasa ƙarfi, arziki na shigowa. Idan Allah ya maka arziki, ya maka wadata, ya baka, so yake ya ga ka ci kai akan kanka, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka ɗora mai kyau, ka hau mota mai kyau, ka yi gida mai kyau, kuma ka samu kyakkyawa ka aura mai addini. Yawwa, ka wadata iyayenka su ma da suka haife ka su ji daɗin arzikin da Allah ya waɗansu, su ma su ci su sha su gode wa Allah, Allah ya waɗansu arziki. Ka wadata matanka su ma su san sun auri mai arziki, su ma su ba iyayensu su ci, su ma su tabbatar sun yi siriki da mai arziki. Ka azurta ‘ya'yanka, ka azurta ‘ya'yanka su ma tabbatar babansu mai arziki ne, ka ba su arziki su ma su ji daɗin arzikin da Allah ya babansu ba tare da an musu almubazziranci ba. Ka azurta danginka da ‘yan uwanka su ma su wadata su san cewa Allah ya yi wa ɗan uwansu arziki. Abokanka da kuka taso wanda ba su kai ka ba da wanda ba su samu ba, su ma ka gutsara musu, ka ‘yan musu, ka ba su, su ma su tabbata abokinsu ya arziki, su ma sun ci moriyar wannan arziki na ɗan uwansu, na abokinsu. Maƙotanka duk su ma kai musu wannan. ‘Yan uwanka, abokan arziki, sauran musulmi, waɗanda ba musulmi ba, waɗanda wata alaƙa ta haɗa ku da su, su ma ‘yan musu, su tabbata arziki gashi nan ana samunsa. To sai kaga kowa ya shigo cikin arzikinka, kowa yana jin daɗi da arzikinka, don arzikinka ba naka ne kai kaɗai ba. In ka samu kowa ya samu, in ka samu kana taimakawa kowa, to kowa sai ya dinga murna da samunka, yana farin ciki da samunka. Kuma idan baka samu ba kowa yana baƙin ciki, saboda ya san in ka samu ba kai kaɗai kake ci ba. To wannan shi ma hanya ce ta samun arziki. Babi na uku shine babin haƙƙoƙi da wajibobi, wanda shi wannan arziki ne ake samun ta hanyar wani ya waƙafi. Kawai wani ya ce shikenan, Allah ya mun arziki, na ware wani ɓangare a ciki na yi waƙafi ga ɗaliban ilimi masu karatun Ƙur'ani ko masu karatun hadithi ko masu karatun fiƙihu ko masu koyon lugha Arabiya ko masu karatun ilimin likitanci ko masu karatun lauyanci ko injiniyanci ko dai wata sana'a mai muhimmanci tun daga ilimin addinin sanin Allah da sanin duniya don a aiwatar da ita wajen bautar Allah. To duk waɗannan hanyoyi, sadaka ne, kyauta ne, wasiya ne, gado ne, waƙafi ne, zakka ce, sadaka ce, kyauta ce, duk wannan suna ƙarƙashin wato babi na uku ko babi na uku da ake samun arziki da shi da kuɗi. Sannan ko akwai babin da kuma shi kuma na huɗu shine babin abu bin haramtacciyar hanya wajen tara arziki, kamar cin kuɗin ruwa, kamar wato ƙwace, kamar sata, kamar fashi da makami, kamar sane, kamar zamba, ha'inci, karɓar kuɗin rashawa da sauran abubuwa da ake bin mummunar hanya, ƙwange, algus da makamantansu. Duk wata hanya da kuɗi zai shigo maka ba hanyar da shari'a ta amince ba, to wannan yana cin hanya ta huɗu da ake samun kuɗi, kuma kuɗin ya jawo mutum musifa. Sannan sai ko babi na kwantar da kai da ƙanƙan da kai ga wasu domin su taimaka maka, kamar roƙo da bara da tumasanci da roƙo da bara da tumasanci da raraka da irin waɗannan maula, ‘yan maula, ‘yan raraka da ‘yan bara da masu roƙo, duk dai waɗanda suke bin hanyoyi, makaɗa ne, mawaƙa ne da sauransu da suke neman kuɗi ta wannan hanya da mutum zai kwantar da kansa ya nema, ya zuga wani, ya ƙarya, ya gaskiya don dai a samu a bashi. Wannan ita ce hanya ta biyar. Kaga kenan hanya ta ɗaya, ta biyu da ta uku ita ce hanya mai kyau. Sannan dangane ga sahabban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su, dangane ga arzikinsu da wadatarsu sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda wato suka yi watsi da kuɗi, ba don ba sa so ba, sai suna ga kamar kuɗi bai cikin buƙatarsu ta larura. Idan suka samu ɗan abin da za su ci su sha, masu zuhudu da gudun duniya, Da kuma taƙashufi da wara'u irin su Abu Zarr Gifari, ‘yan kaɗan ne a cikin sahabbai masu wannan ra'ayin. To waɗannan shine wanda in aka ba shi kuɗi komai yawansa, in ya ɗauki iya wanda zai ci yau ya sha gobe, sai ya sadaukar da ragowar ya ƙarar da su. So da haka ko da ya rasu ma ba komai a jihunsa, ba komai a lalitarsa, ba komai a ɗakinsa. Baya kuma ba kuɗi ne baya samu ba, an riƙe su da ajiye su ne baya yi. To wannan shine wanda ya watsi da dukiya daga cikin sahabbai. Sai wanda kuma iyalwata wa kansa, ya kyautata wa kansa ta hanyar abubuwan da suka halatta, kamar Abdullahi dan Umar, yana da ƙaton gida, yana da iyali, yana da bayi, yana da kuyangi, yana da almajirai. Gidansa akwai ƙatuwar tukunya da kullum ake dafa abinci ake ci, kuma duk abin da aka bashi zai ci ya sha, ya yalwata wa kansa, ya kyautata wa matansa da iyalinsa da 'ya'yansa. To wannan su ne waɗanda Allah ya musu arziki kuma aka ga arzikin a jikinsu, kuma sun yalwata wa kansu. Sannan sai kuma wanda shi kuma ya juya kuɗinsa, ya kasuwanci har ya samu, ya tumbatsa, ya zama buloniya, irin su Abdurrahman bin Auf, irin su Az-Zubair bin Al-Awwam da makamantansu cikin sahabbai waɗanda suka yi kuɗi, suka yi arziki, suka nuna wadata, kuma wasu ma har da gatari aka dinga saran kuɗin da suka bari. Wani ma ya bawa matarsa kowace ta samu alfa alf wa mi'atai alf, 1,200,000 na gwal kowace ta samu a tumunin takaba. In ka ɗauki alfa alf wa mi'atai alf, miliyan 4 kenan da 800,000 sau takwas aka cire musu ɗaya, aka raba musu su kuma kowace ta samu alfa alf wa mi'atai alf. Kuɗi ne mai yawa in zaka buga shi zuwa naira hankali ba zai ɗauka ba. Kuma sahabi ne ya wannan kuɗin. Saboda haka yin kuɗi ba laifi ba ne in za a fitar da haƙƙin Allah kuma a nemi shi ta hanyar da ta dace. To mawadata a ranar alƙiyama za su kasu kashi biyu. Akwai mawadata masu tsoron Allah, akwai mawadata fajirai. Mawadata masu tsoron Allah su ne waɗanda suka nemi kuɗi ta hanyar da ta dace, suka kashe ta hanyar da ta dace. Mawadata fajirai su ne suka nemi hanya kuɗi ta mummuna hanya, suka kashe su ta mummuna hanya. Domin masu arziki za su kasu kashi huɗu a gaban Allah ranar alkiyama. Wa yus'alu an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. In aka tashi tambaya akan kowa ya faɗi yadda ya tara kuɗi da yadda ya kashe. To wani ya tara ta kyakkyawar hanya, ya kashe ta kyakkyawar hanya. Wani ya tara ta mummunar hanya, ya kashe ta mummunar hanya. Wani ya tara ta kyakkyawar hanya amma ya kashe ta mummunar hanya. Wani ya tara ta mummunar hanya amma da ya tashi kashewa sai ya kashe ta kyakkyawar hanya. To kowa zai karɓi hisabinsa gwargwadon abin da ya aikata ta ɓangaren kuɗi kenan. To sannan kuma zamanin sahabbai akwai waɗanda suka shahara da kuɗi, suka shahara da arziki, suka shahara da wadata. Kuma har suka yi suna ma ana jin sunansu da an yi magana kuɗi, irin Abubakar Siddiq. Mai kuɗi ne, mai arziki ne, mawadaci ne, hamshakin ɗan kasuwa ne, irin suna na Khadija, Khadijatul Kubra bintu Khuwailid. Mai arziki ce, mawadaciya ce, biloniya ce, ba ma miloniya ba, biloniya ce, arzikin gaske ce. Akwai irin su Abu Dalhatul Ansari wanda ya ji wa'azi, Allah ya saukar da aya, ya zo ya ce ya Rasulallah, na Allah ta'ala saukar da aya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wannan aya ta 92 a suratu Ali Imran da Allah ya saukar. To shine yake cewa Anas dan Malik yake ba mu labari, ya ce shi Abu Talha ya kasance mafi wadatar mutanen Madina, yana cikin buloniyan mutanen Madina ta ɓangaren yawan gonaki da garka da kuma yawan dabino da yake da su. Ya kasance kuma a cikin gonakin nasa da garkokin nasa da manyan kamfaninnikansa da ake sarrafa wato dabino, akwai wata babbar gona ko ta babban masana'anta ko babban kamfani nasa da ake kiransa Bairaha. Shi wannan Bairaha ɗin babbar gona ce, kamfani ne, yana kallon masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shiga wannan gona ko wannan kamfani yana shan ruwa, kuma ruwan gonan mai daɗi ne. Sai Anas ya ce lokacin da wannan aya ta sauka, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu nagarta ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. To wannan sahabi ya ji wannan aya sai ya zo ya ce ya Rasulallah, Allah ta'ala ya saukar da wannan aya lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. To ni kuma ba za ku taɓa samun albirra nagarta ba har sai kun ciyar daga shashin abin da kuke so. Allah ya ce shashin abin da kuke so. Sai ce to ni kuma Mafi soyuwar dukiyata a gare ni shine wannan kamfani ko wannan gona ta Bairaha. Don haka na zo in sallama ta a hannunka ta zamo sadaka lillah. Ina fatan na samu nagarta da Allah ya ce ba za a same ta ba sai an ciyar da abin da ake so, kuma ina so in samu taskarta a wurin Allah ranar alkiyama. Da haka ya Rasulallah, ga takardu na wannan gona, ga takardar mallaka ta wannan gona na danka a hannunka, kai kuma ka bayar da ita ga wanda ya cancanta ya ci gaba da kula da ita, yana sarrafa ta, arzikin a yi amfani da shi. Sai manzo Allah ya ce, kai madalla, kai kai madalla, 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 wannan dukiya ce mai riba, wannan dukiya ce mai riba. Yace to ni kuma na ji abin da ka ce, ni kuma ina baka shawara, wannan dukiya taka ka ba da ita ga ma'abota kusanci da kai. Ni ma yadda ka danƙa ta a hannuna, na dawo da ita hannunka, ka bayar da ita ga masu buƙata daga cikin danginka na kusa da kai. Allahu akbar. Abu Talha ya ce zan aikata yadda ka ce ya Rasulallah. Sai Abu Talha ya tara danginsa da ‘ya'yan amminsa, wato baffanninsa, daga cikinsu akwai Hassan bin Sabit, akwai Ubay bin Ka'ab. Ya raba musu wannan gona, kai ka ɗauki wannan ɓari, kai ka ɗauki wannan ɓari, kai ka ɗauki wannan ɓari, kai da wannan ɓari. Haka ya rarraba musu wato wannan gona da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a raba ta sadaka ga ma'abota kusanci ga Abu Talha. Irin wannan dukiya da sahabban nan suke bayarwa ne yasa Annabi alaihi salatu wassalam wata rana sahabbai suka yi gungu suka ce, ya Rasulallah, mun kawo ƙaran masu arziki. Wato sahabbanka masu arziki, talakawa sun kawo ƙaran sahabbai, wato sahabbai biyu ne, akwai sahabbai masu kuɗi, akwai sahabbai marasa kuɗi. To shine marasa kuɗin suka yo gayya, ƙungiyar talakawa sahabbai suka zo suka kawo ƙaran ɓangaren sahabbai mawadata cewa sun kawo ƙararsu wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba fa ƙara ce ta rowa ko a'a, zahaba ahlud duthuru bil ujur. Suka ce ya Rasulallah, masu arzikinmu sun kwashe lada. Wato irin aikin da ake yi da arziki a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, gina masallatai, gina makarantu, gina ɗan adam, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kyauta, alheri, sadaka, waƙafi, abin yayi yawa har talakawa suna gaba a bar musu ƙofar da za su samu lada ba. So da su zamanin sabai ba ci ma zaune ba ne, shi kansa talakan so yake arziki ya taimaka, ba so yake yi kullum ya zama yana ƙarƙashin Allah ya baku mu samu ba, shi ma so yake Allah ya bashi ya bayar. Saboda haka suka kawo ƙaran mawadata cewa kyautar da suke da aikin da alherin da suke yi yayi yawa, babu ma wani aiki da talaka zai iya yi na lada a wannan lokaci, duka sahabbai masu arziki sun kwashe. Shine Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, suka ce salluna kama nusalli, ya Rasulallah, suna sallah muna sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi yadda muke azumi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, amma kuma suna yin sadaka da ragowar dukiyarsu bayan sun ci da iyalansu, sai su ɗauki ragowar su bayar. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, ai kuma Allah ya sanya muku abin da za ku yi, za ku samu lada da shi. Kullu tasbihatin sadaqa, kullu takbiratin sadaqa, kullu tahlilatin sadaqa, amrun bil ma'ruf sadaqa, nahyun anil munkar sadaqa. Ai kuma ga hanyar lada nan da yawa. Ku je ku yi ta subhanallahi, baka da kokobo, yi ta subhanallahi lada, yi ta faɗa alhamdulillah lada, yi ta kalmar shahada Allahu akbar lada, yi ta faɗa la ilaha illallah lada, kai ba da umarni ai kyakkyawa lada, kai ɗan hizba, kai hani da mummuna kai ma lada ne ɗan hizba. Saboda haka ka gama wani zai ɗora kaya ka taimaka masa ya ɗora, ko wani zai soke ka taimaka masa ya soke, ko wani abin hawansa yana buƙatan a tura masa, ko ka ga wani tsoho zai tsallaka titi ka tsallakar da shi, ko wani makaho, ko wani gurgu, ko wani mai larura, ko wani dattijo ka taimaka masa, ko yara ka gani na tsallaka titi ka je ka tsallakar da su, ko wani yana neman cigiya, yana neman inda za shi, yana tambaya, ka taimaka masa, ka nuna masa inda za shi. Duk wannan, ko ka ga wani abu da zai cuci jama'a kan hanya ka ɗauke shi. Duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga talakawa wanda duk ya buƙata kashe kuɗi. Aiki ne na lada, gashi nan lada ninkin ba ninkin, amma kuma baya buƙatar kuɗi. Da talakawa suka ji wannan, su ma suka fara wannan. Bayan sun mamaye harkar kuɗi, masu kuɗi duk su suke aikin kuɗi, to su talakawa sun ɗauka wannan kamar ya shafe su ne su kaɗai. Shi ma mai kuɗin sai ka ji yana ba da kuɗi kuma yana subhanallah, yana ba da kuɗi yana alhamdulillah, yana ba da kuɗi yana Allahu akbar, yana ba da kuɗi yana la ilaha illallah, yana ba da kuɗi yana umarni da kyakkyawa, yana ba da kuɗi yana hani da mummuna, Yana ba da kuɗi shi ma in ya ga mai neman taimako ya bashi, in ya ga mai tsallaka titi ya tsallakar da shi, in ya ga mai sauke kaya ya taimaka masa ya sauke, in ya ga mai ɗora ya taimaka masa ya ɗora. Sai waɗannan talakawa suka dawo suka ce, ya Rasulallah, wannan abun ba mu kaɗai ya shafa ba, to masu kuɗin zamaninka sun ɗau wannan al'adar su ma suna yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam to zai hana aikin alheri ne alaihi salatu wassalam? Sai ya ce zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah, Allah yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Saboda haka ba za a hana masu kuɗi su yi amfani da dukiyarsu ba, kuma su yi amfani da lokacinsu su ƙara wani aikin alheri ba. To kaga wannan wato shine abin da ya ƙarfafa waɗannan masu arziki sun samu wannan goyon baya. Idan haka wannan hadisi na Abu Talha al-Ansari, daga cikinsa akwai falalar da fa'idar da amfani da kuma an so mutum zai ciyar da abu ya ciyar daga abin da yake so. Wa atal mala ala hubbihi. Wa atal mala ala hubbihi lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Anfiqu mimma razaqnakum. Ka gani? Ku ciyar daga abin da Allah ya azurta ku. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqu lastum bi akhizihi illa an tughmidu fi. Saboda haka wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Sannan kuma wannan shi ma hadisi yana nuna falalar yin shawara da masu ilimi da masu daraja akan yaya ya kamata kai sadaka. Shi Abu Talha yana ga wannan gona ya danƙa ta a hannun manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ba da ita ga wanda ya so. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya maida ita hannunsa ya ce ka raba wa danginka. Kaga ashe in ka samu dama to ka fara da danginka da na kusa da kai da ƴan uwanka, ka fara taimaka musu. Sannan kuma in da'a da makamantansu. Da wannan hadisi yana koya mana cewa ba da sadaka ga makusanta ta fi lada akan ba da sadaka ga na nesa, in dai har suna da buƙatar haka. Sannan ya ce mana a cikin wannan kuma hadisi akwai koyar da mu cewa aikin ibada idan za a yi ta ana duba ma'abota zumunta, ko da ba babanku ɗaya da mutum ba, ba babanku ɗaya da mutum ba, idan wato yana da buƙata kana da hali to ka taimaka masa. Shi yasa ya ce fil aqrabina, masu kusa da kai. Masu kusa da mutum kuma kana iya kasa su kashi biyar. Akwai masu kusa da kai ta ɓangaren shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai, ma'ana wanda kuka haɗa uba ɗaya da su, da wanda kuka haɗa uwa ɗaya da su, da wanda kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da su, waɗannan aqrabina ne da su da ‘'ya'yansu. Sannan akwai aqrabina na dangin babanka, dangin babanka, babanka yana da wa ko ya, ko yana da ƙanwa ko ƙani wanda suke mahaifi ɗaya da babanka, ko suke mahaifiya ɗaya da babanka, ko mahaifinsu da mahaifiyarsu ɗaya da babanka, wannan su ake kira dangin babanka. To shi ma babanka yana da baba, wato kakanka na wajen baba, shi ma kuma kakan naka yana da nasa ‘yan uwan. Haka kakarka ta wajen uba wacce ta haifi mahaifinka, ita ma da nata dangin da ‘yan uwanta. To duk waɗannan su ka haɗu da su ne ta ɓangaren uba. Dan sai a dawo ɓangaren baba. Babarka ita ma wataƙila tana da wanda suke na ƙani ko ƙanwa ko ya ko wa na babarka da suke uba ɗaya, wato mahaifi ɗaya da babarka, ko mahaifiya ɗaya da babarka, ko mahaifinsu da mahaifiyarsu ɗaya, shaƙiƙan mahaifiyarka ne. To su ma kuma suna da ‘ya'ya. To haka shi ma wanda ya haifi babarka da wacce ta haifi babarka su ma suna da ‘yan uwa, suna da dangi. To waɗannan duka in ka tattara su, su ake kira dangin uwa, waɗannan kuma dangin uba. Sannan wancan kuma wanda aka haife ku tare da su, shaƙiƙanka ko li'abbanka ko li'ummanka, shaƙiƙanka ne uwarku ɗaya ubanku ɗaya, ko li'abbanka ne babanku ɗaya, ko li'ummanku ne babanku ɗaya, to waɗannan su kuma su ma ‘yan uwanka ne. Sannan akwai kuma wanda kai ka haifa, ‘ya'yanka da ka haifa da kuma su ma ‘ya'yan da suka haifa, wato ‘ya'yanka da jikokinka, jikokin nan naka maza da mata, to duk su waɗannan makusantanka ne. To akwai kuma waɗanda su kuma na nesa ne, alaƙa ce ta haɗa ku da ita, ko ta addini ko ta kusanci ko ta abota ko makamantan irin waɗannan. Babu dai jini kamar shan nono ko makamantan irin waɗannan. To duk waɗannan aka tattara su duk suna cikin danginka, da in an samu dama a dinga tunawa da irin waɗannan su ma ana ɗan gurgura musu.
Sannan kuma za a iya yin kamfani, mutum zai iya yin kamfani, ya mallaki kamfani. Tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama za a iya mallaka kamfani. Kaga wannan yana da kamfani da yake da waɗannan dabinai da gonaki. Kuma ba laifi a gayyaci wani babban mutum ya je wani kamfani ko ya je wata gona domin ya je ya ga falalar da Allah ya wa mutum, kuma ya masa addu'a, kuma ya ba shi shawara, da kuma shan ruwa a cikin gonar, da kuma inuwantuwa, shaga inuwarta, da kuma ci daga 'ya'yan itacenta, da kuma hutu da shaƙatawa a cikin wannan gona. Duk wannan ba laifi ba ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gona Abu Talha, har ma kuma yana shan ruwa, ruwan zaƙi a cikin wannan ruwa mai daɗi a ciki. Sannan kuma wannan falala ce ta Abu Talha da ya zama ga arziki, ga imani, ga kuma suhubantaka. Sahabi ne mai arziki ko mai imani, da kuma yadda suke gaggawan ɗabbaƙa aya, da an ce musu aya ta sauka, mutum kawai sai ya zo ya aikata ta. Kaga wannan aya, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu nagarta ba sai kun bayar da abin da kuke so. To kaga wannan ashe ba ƙaramin alheri ba ne wannan. Sannan akwai ƙara ƙarfafawa mutane gwiwa a kan su dinga yin aikin alheri da arzikinsu da dukiyarsu, kuma wannan ba zai sa arzikin ya ƙare ba. Duk da dai ba dole imanin ka sai ya kai irin na Abu Talha ba, shi ya ɗauki abin da ya fi so ne ya bayar. To kai daga cikin wanda kake son ma, tunda Allah ba ca abin da ka fi so ba, min ma ba min ahabbi ma tuhibbuna ba, a'a, min ma tuhibbun, ko bai ce ka bayar duka ba, sai ce min ma tuhibbun. Ya ce lan tanalu hatta tunfiqu ma tuhibbun, sai ce hatta tunfiqu min ma, daga abin da kuke so, daga cikin abin da kuke so. Yutimuna ta'ama ala hubbihi wa atal mala ala hubbihi. Saboda haka kada sai abu ya lalace baka so, duk da dai komai lalacewan abin in kai baka so, akwai wanda shi kuma yana so. To wannan shi ma wato arziki ne kuma dama ce. Haka za mu ga Sa'adu bin Abi Waqqas yana cikin masu wadata, masu arziki, sai ya rashin lafiya a lokacin fata hajin bankwana. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya je duba shi. Da Annabi ya je duba shi, sai ya ce, ya tambaye shi, ce ya Rasulallah, kaga irin ciwon da ya same ni mai tsanani ne, kuma gashi ina da kuɗi, kuma ba mai gado na sai ‘yata ƙwaya ɗaya tak. A lokacin ba shi da ‘ya'ya da yawa, ɗaya ɗaya tak. To na ba da 2 bisa ukun dukiyata, wato ina da biliyan 3, na sadaukar da biliyan 2. Wato kaga shi an zo duba shi, amma yana tunanin a hakan ma yana son ya yi aikin alheri, cewa zai iya ba da 2 bisa uku na dukiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Ya ce to in ba da rabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Ya ce in ba da 1 bisa uku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma 1 bisa uku ya sa yana da yawa. A kai baka sani ba, haƙiƙa kai ka bar magadanka da zuriyarka wadatattu, shi ya fi alheri da ka bar su su tsiyace a bayanka suna roƙon mutane. Kuma kai ka shina ba za ka ciyar da wata ciyarwa ba, kana neman fuskar Allah, sai Allah ta'ala ya baka lada a kanta. Har loma da kake sawa a bakin matarka, ciyar da iyalinka da kake, shi ma lada ne. In ya Rasulallah, za a bar ni a bayan sahabbaina? To kaga wannan ya nuna mana Sa'd bin Abi Waqqas wato ya fahimci cewa wannan bishara ce Annabi yake masa alaihi salatu wasalam, cewa zai samu tsawon rai kuma zai ci gaba da aikin alheri. Ko bayan tashinsa daga wannan jinya, sai da ya fi ‘ya'ya maza guda 10. Da isa ɗaya ce tak. Amma bayan ya yi wannan jiya da yake ganin mutuwa zai haina ga zai ba da 2 bisa ukun dukiyarsa, sai gashi ya tashi har ya haifi ‘ya'ya guda 10 maza. Da haka wannan shi ma hadisi yana da darussa masu tarin yawa, wanda alaƙa ce tsakanin mawadaci, Annabi sallallahu alaihi kai masa ziyara kuma ya bashi wato shawara akan abin da ya kamata ya yi da dukiyarsa bayan ya nemi shawara zai ba da dukiyarsa. Wannan dai kaga halascin ko kuma an so dubo mara lafiya, ko da a ce shugaba ne na al'umma baki ɗaya, zai iya zuwa ya duba mara lafiya ko kuma ya wakilta wani ya je da sunansa ya duba shi. Sai kuma halaccin wato mara lafiya ya faɗi abin da yake da shi. Kaga ya ce ni ina da kuɗi, ba shi ba faɗan kana da kuɗi ba laifi ba ne in Allah ya baka. Zaka shi yasa ma ya nemi shawara. Da kuma shine wannan kuma an nuna mana in za a yi wasiya, in za ka yi kyauta, kada ka yi Kyautar shiga ɗaka kai kuka, ka bar ‘ya'yanka cikin wahala, ka ɗauki dukiyar ka bayar, kai kuma gashi a matsala ne. Sannan kuma an kwaɗaitar da mu bisa sadar da zumunta da kyautatawa makusanta da kuma tausayawa su kansu masu gado. Kuma shine wannan an nuna mana sadar da zumunta ga mafi kusancin kusanci da kai da kyautata musu ya fi lada akan na nesa. Kuma an so mutum ya ciyar da dukiyarsa a fuskokin alheri. Sannan kuma aiki ana duba niyya wanda za a saka mutum a kai. Kuma ciyar da iyali, wannan kai ko nan, wasu tafi gona, wasu tafi kiwo, wasu tafi kasuwanci, wasu kasuwancinsu a ka suke yi, wasu a rana, wasu suna turawa, wasu na ɗauke da shi a ka, wasu na gurgurawa, wasu su tsallaka da gudu, su tsallako da gudu, ko yana neman abin da zai rufa kansa iya da iyalansa. To wannan wahalar duk ba ta tafi a banza ba. Wannan kuɗi da muke kawowa a yi girki, a siyo ashana, a siyo kananzir, a siyo gawayi, a siyo mai, a siyo abinci, a siyo kaza, a biya kuɗin haya, a biya kuɗin ruwa, a biya kuɗin wuta, a biya kuɗin makaranta, a biya kuɗin asibiti. A gani a haihu a zo a biya kuɗin a sai rago, a yi suna, a yi kaza. Duk waɗannan wahalhalu da muke ta yi, muke kashe wa iyalanmu kuɗi ba dare ba rana, ba safiya ba rana, ko ba su ce sun gode ba, to wannan kuɗi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kowace loma matarka ta yi, sawa'un loma ce da cokali ko loma ce da hannu, da safe ne ko da rana ko da daddare, ko da ludayi ta sha ko da cokali ta ci ko da hannu ta ci, duk sai an ƙirga waɗannan lomomi da ta yi, an baka lada na wannan abinci da ka kawo aka ci ko aka sha a gidanka. Sannan kuma wannan hadisi dai yana ƙara zaburar da mu, yana ƙara karantar da mu falalar mutum ya samu tsawon rai a wajen aikin alheri. Yasa ya ce madalla ga wanda ransa ya tsawo kuma aikinsa ya kyau, saboda ƙara aikin alheri. Sannan kuma wannan hadisi yana kwaɗaitar da mu da duk abin da za ka yi, ka yi shi saboda Allah, ka yi don Allah, ka yi don neman yardar Allah, ba don wani ba. Innama nut'imukum liwajhillah, muna yi muku wannan abu ne don Allah, ba don wani abu ba. To kaga wannan mu'amala ce da mawadata, da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karantar da mawadata yadda za su sarrafa dukiyarsu ba cuta babu cutarwa. Akwai wata kissa da ta faru a hadisin An-Nu'man bin Bashir. Yana da mahaifiya sunanta Amratu bint Rawaha. Sai ta tambayi baban shi An-Nu'man bin Bashir ɗin cewa wato yayi wa ɗanta kyauta daga dukiyarsa, kuma yana da wasu ‘'ya'yan da yawa, amma sai uwarsa shi ta nemi a yi masa kyauta ta musamman. Sai ya zama wato har shekara guda bai ce komai ba. Sai daga baya sai ya ce to zai je ya shawara da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kada ya zama ga wasu ‘ya'yan kuma ya ware ɗaya tak a cikinsu ya ma kyauta, kuma kyautar nan ba ta wata bajinta ko ta wani gasa kasa ko wani ƙoƙari kace wanda ya kaza za a yi masa, a'a kawai kyauta ce kawai ta saboda yana ɗanka ne. To da haka sai ya ce sai ya shawara da Annabi alaihi salatu wassalam, sannan zai ba da wannan kyauta ga ɗansa. Sai shi yake gaya mana shi Annu'man ɗin, ya ce sai mahaifinsa ya kama hannunsa lokacin yana yaro, suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulallah, mahaifiyar wannan ɗanawa ita ce Bintu Rawaha ce. To ta Amratu bintu Rawaha, ita tana son in shaidar da kai akan zan ba wa ɗanta kyauta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Bashir, kana da wani ɗan bayan wannan, ko shikenan ɗanka a duniya, ko kana da wasu ‘ya'yan maza ko mata? Sai ce ina da wasu ‘ya'yan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan kyauta da za ka yi duka ‘ya'yanka za ka ba su irin wannan kyauta da za ka ba wa shi wannan ɗan naka? Sai ce a'a, shi kaɗai ne mahaifiyarsa ta ce a bashi. Sai manzo Allah ya ce to kar ku sa ni shaida a lokacin, domin ba zan yi shaida akan a zalunci wasu ‘ya'ya ba, ya zama cewa ni ne shaida an ba wani daga cikin ‘ya'ya kyauta ba a ba wani ba. Bukhari ya tona hadisi mai lamba ta 2587, Muslim ya tona ta 623. A wata ruwayan ta Muslim ya ce yanzu ya maka farin ciki ya kai Bashiru, ya zama cewa ‘ya'yanka sun maka biyayya, dukkaninsu sun zama daidai a wajen yi maka biyayya, kana son su yi maka biyayya? Ice eh. Yace to ba zan zama shaida ba.
Wata ruwa ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ‘ya'yanku. Saboda haka wannan kyauta da aka ware wannan sahabi babansa zai ba shi kaɗai banda ragowar ‘ya'yansa, sai aka fasa ta saboda ba a shirya za a ba ragowar ba, kuma shi za a ba shi ne shi kaɗai saboda wannan. To kaga wannan hadisi yana nuna mana masu kuɗi da yawa suna buƙatar a dinga ba su shawara yadda ya kamata su dinga sarrafa dukiyarsu wajen ‘ya'yansu maza da ‘ya'yansu mata da ‘ya'yansu masu ƙoƙari da marasa ƙoƙari da yara da manya, su dinga shawara akan ya ya kamata su dinga gudanar da su wajen ba su abu ko kuma hana su wasu daga cikinsu abu, kuma ya ake ma bayarwar, in an tashi bayarwa wa za a ba, wa zai riƙe ma wani, in kuma kowa zai samu da sauransu. Wani lokaci da kuma za ka iya ware wasu ‘ya'yanka ka ba su wani abu ka ba wasu ba saboda wasu dalilai da suke shari'a ta yarda da su, da kuma lokacin da sai dai ka haɗa su ka ba su daidai wa daida da makamantan irin waɗannan. To duk waɗannan mas'aloli ne da suke nan ƙunshi a cikin addini da yawa. Wata ran Annabi alaihi salatu wassalam, Abdullahi dan Mas'ud ya gaya mana yake cewa a hadisin Bukhari mai lamba ta 6442 yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wayanku dukiyar magadansa tafi soyuwa a gare shi fiye da dukiyarsa. Ma'ana waye dukiyar da zai bari a duniya tafi soyuwa akan dukiyar da zai tura lahira. Tunda dai in ka tara kuɗi, iya abin da ka ci ka sha, ragowar za ka bar shi a duniya ne, yayan ka zo su yi facaka. Yace to waye dukiyar da ta magadansa ta fi soyuwa a gare shi akan dukiyarsa shi kan kansa? Suka ce ya Rasulullah, ai babu ɗaya daga cikin mu face dukiyarsa ta fi soyuwa gare shi akan dukiyar magajinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙanin dukiyarka shine abin da ka gabatar na aikin alheri, kuma dukiyar magadanka shine abin da ka bari a duniya bayan ka mutu aka raba musu. To kaga wannan a wato hadisi, Malam Ibn Battal yake cewa akwai zaburarwa da kwaɗaitarwa da marmarantarwa a bisa gabatar da abin da mutum zai iya gabatarwa na dukiya wajen fuskokin aikin nagarta da aikin alheri da taimako da jin ƙai da ayyukan taimakon jama'a da koya musu sana'o'i da ba su jari da taimakon marasa ƙarfi da makamantansu. Domin duk abin da ka riga ka tafi ka bari, to fa lokacin kuma rabon gado za a zo a yi. Ko ba dole ba ka da tabbas waɗanda aka ba gadon nan, to kai ma ba kai ba, ya za ka yi tunanin wani ya maka? Kai fa dukiyarka ce. Har kuma ka ce kana jira sai ka mutu wani ya maka aikin alheri da ita? Kai ma da baka yi ba, kai da ka mallaka, balle wanda kowa sai an bashi wani kaso a ciki. Haka nan kuma Abdullahi bin Shikhkhir yake gaya mana cewa na zo wajen Annabi alaihi salatu wasalam, sai na same shi yana karanta Alhakumut Takathur. Naje yana karanta wannan sura Alhakumut Takathur hatta zurtumul maqabir. Sai ce Allah ta'ala ce ya kai dan adam, kuɗi na, dan adam yana cewa kuɗi na, kuɗi na. Sai ce ai baka da komai dan adam cikin dukiyarka sai abin da ka ci ya ƙare, ko kuma ka sanya shi ya wato tsufa, ko kuma kai sadaka da shi ya riga ya wuce. Wato wannan shine haƙiƙanin dukiyarka, kashi uku ne: abin da ka ci ya ƙare, abin da ka sanya tufafi ya tsufa, da kuma abin da kai sadaka da shi ya riga ya gabata kuma ba zai dawo ba. Kaga wannan shine ainihin halin masu kuɗi ko wasu daga cikin masu kuɗi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu buɗe layi domin sauraron tambayoyi daga masu sauraronmu. Yau dai kamar yadda muka saba, sunan taken shirinmu koyi da annabi shine mafita, kuma sunan halƙar yau mu'amalar annabi da mawadata. Shi yasa muka ɗauko tarihin wadata tun daga mai haƙiƙanin wadatar shine Allah. Ji Allah ya kira kansa alganiyu, ya kira kansa arrazzaqu, kuma ya ce wa huwa khair warzuquna wa anta khairur raziqin. Sannan mun ji yadda Allah yake raba arziki, ya ba wani da yawa, ya ba wani kaɗan, wani ya ci a ƙarƙashin wani, wani ya ba wani, wani ya taimaki wani. Sannan mun ji hanyoyi guda biyar da ake samun arziki, ko hanyar kawai Allah ya baka da kai da shi kawai ya baka, ba wani shamaki, ba wani nema, kawai ya baka, ana yin wannan shi ma, duk da shi ɗin kaɗan ake samun irin wannan. Da kuma Allah ta'ala ya buɗe maka ta hanyar kasuwanci ko sana'a ko noma ko kiwo, Allah ta'ala ya baka. Da kuma Allah ta'ala ya buɗe maka hanya ta hanyar wato wani ya maka kyauta ko ya maka alheri ko ya baka sadaka ko ya wasiya ko ka ci gado, ko wani ya maka kyauta ko ya maka wasiya ko ya maka waƙafi ko ya baka sadaka, ta hanyar nan kuma ka samu kuɗi kai arziki.
Har kai ma ka samu damar da za ka taimakawa ko ka tallafawa ainihin wato wani. Sannan ko mun ji cewa ana samun arziki ta hanyar yau da gobe, mutum ya zama ya samu arzikin ta hanyar hanya mara kyau, kamar ta sata ko ƙwace ko fashi ko sane ko ha'inci ko zamba ko cin hanci da rashawa ko algus da sauran hanyoyi, fashi da makami, kidnapping, duk wata mummunar hanya, wa akal amwalin nasu bil batil. Sannan kuma mun ji cewa mutum yana iya mayar da fasaharsa ko hikimarsa ko dabararsa ko azancinsa ko waƙarsa ko bakinsa abin nema, kamar waɗanda suke roƙo da waɗanda suke bara da wanda suke tumasanci da wanda suke maula da wanda suke raraka da waɗanda suke roƙo. Duka waɗannan su ma masu nema ne kuma masu zuwa ne domin su samu arziki. So layinmu zai zama a buɗe yanzu insha Allahu, sai za mu jira masu bugo mana layi domin mu ji tattaunawa akan wannan halka ta arziki da wadata nufin Allah ne, kuma mun ji mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suke mawadata a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma yadda suka sarrafa arzikinsu, arzikin ya zama mai amfani gare su kuma ya zama ya amfani musulunci. Saboda haka waɗanda suka sami layin kamar ya goce ko wanda suka samu dama suna iya bugowa insha Allah, kuma za mu duba mu ba da amsa insha Allah. Akwai wani Mustapha Muhammad, Mustapha Muhammad ya ce Allah ya saka da alkhairi. Akwai Yusuf Haladu ya ce masha Allah, Allah ya ba da lada. Akwai Mika'il Ahmad, shi kuma ya ce sallallahu alaihi wasallama. Hajj Brown ya ce masha Allah. Sai kuma Malik Muhammad bin Muhammad, shi kuma ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai kuma Call me Feso, shi ya ce malam ina da tambaya. To baka faɗi me ya tambaya taka ba, amma ka ce malam ina da tambaya. So za mu duba layin ya dawo. Assalamu alaikum. Sani wane ne? Assalamu alaikum, ina jin ka. Alo?
Ahmad Juma ne daga Yobe State.
Ahmad, Ahmad wa? Layin naka ne yake rawa, Ahmad. Ahmad wa? Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da aiki.
Lafiya lau, wane ne?
Malam, kana magana da Halliru daga nan Hadeja.
Halliru daga Hadeja.
Malam, muna amfana sosai daga wannan abubuwa da ake gudanarwa. Allah ya Ubangiji ya ƙara lafiya.
To mun gode, Malam Halliru.
Masha Allah.
Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace daga ina?
Sunana Aisha daga birnin Kebbi.
To Aisha, kina lafiya?
Lafiya lau, malam.
To kun ji muna magana akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da mawadata, yadda ya wayar da kansu, ya zama sun samu arziki, sun yi kuɗi, kuma aka nuna musu yadda ake kashe kuɗi, yadda su za su kashe wa kansu su amfana, su amfana da matansu da 'ya'yansu da addininsu da al'ummansu da ƙasarsu da marasa ƙarfi, da kuma har gado ma da za su bari, har wasiya da za su yi, duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna masu arziki.
Haka ne.
To ke me za ki ce? Ko ke ma mai kuɗin ce?
A'a malam, mai dai ɗan ƙaramin jari shi ne nake tambaya.
Eh.
Ko da yanzu kamar na sai da abu, ribar zan iya raba ta kashi uku.
To sai an yi wani mutum a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ba mu labarin wani mutum wanda shi in yayi noma sai ya raba abun uku. Rabi ya mai da shi jari, rabi ya ci, rabi kuma ya sadaka. Kuma har ma aka zo aka yi masa gona a ciki, aka yi masa ruwa a cikin gonarsa. So wannan ya samu arziki sosai. Alo? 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 Alo?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sannu Malam, an wuni lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Sannu malam. Hamza ne daga nan Rimi.
Hamza daga ina?
Rimin Kebe.
Ok, Hamza daga Rimin Keɓe.
Eh.
To Hamza, kana lafiya?
Lafiya kalau malam, na kira mu fatan alkhairi.
To mun gode, Hamza.
Allah ya albarka.
Amin amin. Sai wane ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah shiga fata, barka da wuni.
Wane ne? Lafiya lau, kana lafiya?
Eh, Uzairu ne daga nan Sudan.
A Uzairu.
Eh, daga nan Sudan ba.
Sudan.
Eh.
Ka kai Sudan ashe ta yi lafiya har ana waya daga Sudan. Muna nan muna ta muku addu'a.
Wallahi wallahi malam, ba ta yi lafiya ba, ta yi mu da addu'a.
A ta yi lafiya mana, Malam Uzairu, gashi har ka bugo waya daga Sudan. Mu da yaran mu suka gudu suka gudu.
Ma kwana kaɗan ne aka dawo mana da shi, in aka ɗan kwana biyu har sai su ɗauke shi.
Daga ina kake bugowa? Cikin Sudan ɗin.
Daga nan Jazira. Daga Jazira.
Ok, daga Jazira.
Eh.
Dama Jazira akwai ɗan sauƙi, shi fitintinin musu yawa a nan ba aiko.
Wallahi da ɗan sauƙi malam, tambaya gare ni.
To ina jin ka, Malam Uzairu.
Masha Allah, ina da yaro ne, a lokacin da aka haife shi ba a mai suna ba, kuma rigima ta tashi.
Eh. Suna na yanka rago ko sa masa suna?
Eh, na yanka rago ba.
Amma dai an sa masa sunansa, an sa masa dai suna.
Sai nake neman ilimi a kai. Shi ita uwar yaron ta ce ta manta ranar da aka haife shi. Sakamakon ana rigingimu da waye.
Sai ku kardado. Ai yanzu kana ji, ba ranar ce muhimmiya ba tunda ta wuce. In kuna da hali yanzu ku yanka masa ragon kawai da niyan Allah ya ba da wannan ladan. Ba dole sai ranar ta zo ba. Duk ranar da kuka yanka shi kenan, sadaka ce.
To shi kenan, ba da Wannan ita ce tambaya ta, na daɗe ina jiran wannan ranar da zan samu in yi magana.
Eh, sosai. Ok, Allah sarki Malam Uzairu. To Allah ya ƙaro zaman lafiya a duk ƙasashen musulmi, ciki har da Sudan.
To Allahumma amin. Sai tambaya ta biyu.
To ya gurguje, lokacin yana tafiya, Malam Uzairu.
Eh, kaman lokacin zakka shi ma na dan samu na canza lokaci, shin ai ba matsala ko?
In dai ba ƙara kwanakin kai ba, in ragewa kai ba, in rage kwanakin kai ba matsala, tsallake lokacin shine ba a so.
Eh, gaskiya ne, to shi kenan.
A wajen Imam Malik bai kamata lokacin zakka ya zo ka ƙi ba, ka ce sai kuma wata na gaba. Kaga ka ƙara lokaci, amma in kafin lokacin yayi ne ka fitar, in kafin lokacin zakka ɗin yayi ne ka fitar, babu matsala. Amma in ka yi zakka kafin lokacinta babu matsala, amma ko ka yi ta a ranar da ake yin ta ko ka yi ta kafin lokacinta. Amma in sai bayan lokaci ya wuce ka ƙara lokaci, in dai ba kwana ɗaya, biyu ko uku ba ne a wajen Imam Malik, to ka aikata laifi, Malam Uzairu.
To shi kenan, na gode malam.
Eh, to yayi kyau. To masha Allah. To mun ji Malam Uzairu daga Sudan. Sai kuma yana tambaya akan abubuwa guda biyu. Na ɗaya shine ana tsakar wannan fitina aka yi masa haihuwa, an manta rana saboda tashi hankali ma an manta rana da aka haifi yaron. Shine yanzu ake tunanin kuma an samu hali za a yanka masa rago, muka ce a yanka kowace rana. Sannan na biyu ko maganar zakka, za ka iya canza mata lokaci, muka ce je canjin lokacin ba ƙarin kwanaki ba ne, lokaci ya kaƙi ka ce sai wata na gaba, wannan matsala ne tunda lokaci ya yi. In abu lokacin sa ya ba a jinkirta shi. Amma in kafin lokacin ne ka canza lokacin ba komai, sai ka yi ka rage lokaci ka yi, wannan babu matsala. Wannan ana iya karɓar uzurinka. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, na wuni, ina gajiya.
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Malam, sunana na Fisa daga Maraban Abuja.
Sunan kiwa?
Sunana na Fisa daga Maraba Abuja.
Ok, Nafisa daga Maraban Abuja.
Eh malam.
To muna jin ki, Nafisa.
Dan Allah ina so in magana da kai ne a maganan dangane da mahaifina. Ban san da zan in samu in kira ka ba, malam.
To ai gashi nan ga bakin kira ba yanzu, ko ba maganar buɗaɗɗiya ba ce.
Eh malam.
To ba komai, kya kira daga baya. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Da Alasan Baranu mai Indomi da Lagos.
Ok, Alasan Balanuhu.
Mai Indomi da Lagos.
Ok, daga Lagos, ina jin ka.
Malam, muna jin daɗin wannan faɗakarwa da kake yi.
Na gane, eh.
Kuma gaskiya hakan ne, kamar yadda wannan mai tambaya yi game da yanayin zakka. Wallahi malam, ni wani abu da suke ƙara ba ni mamaki, ke ƙara ban sha'awa. Wallahi Yarbawa wannan da za ta ga mace ta biyo layi tana cewa ga ungo ungo ungo, abin nan ina ban sha'awar layi.
Eh, suna da ɓangaren kyauta da sadaka da kyauta, suna yawan yi. Ko masallatansu za ka ga duk an kafe cewa alhajja wance ta bada kaza, alhajja wance ta bada kaza, ana sanarwa.
Gaskiya ne wallahi, ai nake da mutanen mu suke wannan, ai da Allah ya ce maka.
A mutanen mu suna yi, ka san su mutanen ba sa son bayyana abu, amma fa suna yi fa sosai fa, akara makalla.
Haka ne, haka ne.
Duk masallatan da ka gani a arewacin Najeriya, mafi yawa mutanen mu suka gina su. Duk makarantun Islamiyya kake su suke ginawa. Ka gani wani za ga yana da dangi sun fi mutum 1000, kuma duk sai ya kai su Maka ya gina musu gidaje. Ana yi.
Allah ya saka da alheri. Muna karuwa da wannan abu.
Eh, amin, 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 amin.
Allah ya saka alheri, Allah ya Na da.
In kana cin waɗancan ne yasa kake ganin nasu, Malam Alhassan. Na ce dan kana cin waɗancan ne yasa kake yawan ganin nasu, amma nan ɗin ma ana yin ƙoƙari gaskiya.
Haka yake, masha Allah.
Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lama ina wuni?
Lafiya lau, wane ne?
Sunana Abdul Yaya daga Lagos.
Abdul.
Daga Lagos.
To, kana lafiya, Abdul?
Alhamdulillah malam, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Ya fama da jama'a?
Mun gode Allah, Abdul. Me za ka ce?
Na kira in gaishe ka ne kawai.
To, na gode Abdul, Allah saka da alheri. Sai waye?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Kana magana da Usaini Labaram daga Jigawa.
Usaini Labaran, kana lafiya?
Lafiya lau malam, ya aiki?
Alhamdulillah. Ya Jigawan?
Lafiya kalau malam. Tambaya ta ita ce a nan malam, akwai muna tare ne wajen aiki haka a masu yin sallah. To ba sa yin sallah gaskiya a kan lokaci, to ana irin taruku sallati ne ake ce ne ko menene ko me hukuncin wannan kuma?
A kan lokaci da ba sai koko suna bari lokaci ya fita?
Lokaci ne ya kuke kafin a yi ta.
A matsala ne da a ce a farkon lokaci wasu suka yi, wasu kai a tsakiya, wasu kai a ƙarshe, babu matsala, duk a cikin lokaci aka yi, amma a bari lokaci ya fita ai hatsari ne, tunda Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kuma abin da ake fara koya mutum a fiqh akwai auqatus sala. Kowace sallah tana da farkon lokaci, tana da ƙarshe. Ba a son ka yi ta kafin lokaci ko ba a son ka bata lokaci ya fita. Ya kamata a yi musu nasiha, a yi musu wa'azi, su kula da sallah, su yi ta akan lokacin da Allah ya wajabta ta. Ana filin yaƙi ma Allah ya ce ai sallah, ba a da lafiya ma ya ce ai sallah, ana halin tafiya ma ya ce ai sallah. Ya wani zai zo ya zauna kawai yana hira ko yana harkar neman kuɗi ya ƙi yin sallah? Da aka yi musu nasiha, a gaya musu hatsarin wasa da sallah. Na'am, wane ne? Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Ina wuni malam?
Lafiya kalau, kana lafiya, wane ne?
Lafiya kalau, Muhammad Noma ne daga Yobe State.
To Muhammad, kana lafiya?
Lafiya kalau malam.
Ya jama'a, ya mutanen Yobe?
Alhamdulillah, lafiya kalau, ina maka fatan alheri malam.
To mun gode Malam Muhammad.
Allah ya sa a fi haka.
Amin, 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 amin.
Nace tambaya na malam shine mutum kaman abin a kai haka kamar nawa yake in kamar a akawun ɗinsa ko kuma in yana da nawa hakkin zakka ya wajibta a kansa?
Ai ko miliyan 1 kake da ita, ka ga Malam Muhammad, ko miliyan 1 kake da ita ka yi zakka, ka ba da 25,000. Duk wannan labarin cewa sai ya kai kaza, ka watsar da wannan maganar. In ka je lahira, in dai kana da kuɗi, kawai ka yi zakka. Saboda akwai masu auna kuɗi da gwal, akwai masu aunawa da azurfa. To kai ka dinga aunawa da azurfa tunda ya fi sauƙi, kuma shi ba sai kuɗi sun yawa ba. Shi ne. Alo? Alo? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Ina yini malam, sunana Mu'azu daga Maiduguri.
To Mu'azu, kana lafiya?
Lafiya kalau malam wallahi.
To ya Maiduguri?
Maiduguri lafiya kalau wallahi.
To,
Yanzu nke kallon live ɗinka na ce ni ma bari na jira na gaisa da malam.
to na gode Malam Mu'azu.
Sai dai kuma malam, akwai wani ɗan magana da nake so na yi, ban san ko a wannan lambar zan iya yi maka voice zaka saurara ta wasu ba.
Ba komai, ka yi voice ɗin sai a saurara insha Allah, mun gode. Alo sai. Alo, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wane ne?
Awon laya.
Lafiya lau, waye kai ɗaga murya, waye?
Awon laya.
Lafiya lau, wane ne?
Sama daga Salka.
Usama daga ina?
Sama daga Salka.
Daga ina?
Salka, Salka.
Ina ne Salka?
Salka, Salka, jihar Niger. Mina.
Ok, Naija ne? Eh, to na gane. To Usama.
Na kira ka ne kawai da malam.
To mun gode Usama, Allah saka da alheri. Sai wane ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wace ce?
Malam, ce da muka fara magana sai wayar ta ɗauke.
Eh, ke kewa?
Nake ce mata ina da ƙaramin jari, Aisha daga birnin Kebbi.
Ok, kina da ƙaramin jari, kamar nawa?
Eh, zai kai 800,000.
Shine ƙaramin jarin?
To malam. To shi ne
Lallai kina da buri. To yanzu zakka zaki ko?
shi ne ake tambaya, zan iya raba kamar riba su kashi uku.
Eh, shi da kika ji na ba da amsa, da kin saurara ki ji na ba da amsa cewa akwai sahabin da in ya samu riba sai ya kasa ta uku, rabi ya ƙara a jari, rabi ya ci da iyalansa, rabi kuma ya sadaka, sai Allah ya sa wa abin albarka har aka yi masa ruwan sama a gonarsa.
To,
Eh.
eh malam.
To. Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wane ne?
Yau na ji daɗi na jin muryar malam.
To na gode, waye kai kuma?
Masha Allah, Ridwan ne daga Maiduguri.
Ok, Ridwan ne?
Alhamdulillah, malam, ina son yi tambaya ne, akwai aboki na su rabu da matar shi, to kuma sai take min hiran in mar magana ya mai da ita, to amma abin da yake faruwa komawan zai yi wahala. To amma kuma ta nuna min kamar already tana da mutumin da za su yi aure da zarar ta gama idda, to kuma kamar na taɓa ji a karatu an ce ba a neman auren mace lokacin da take idda.
Ba a neman aure a cikin idda, ka ba ta shawara cewa tunda dai idda take yanzu, ko dai mijinta ya maida ta ko ta haƙurin ta gama idda wani ya aure ta, amma ba a neman aure a cikin idda.
To shi wannan kuma ya hukunci shi wanda ya nemi auren nata?
A ce ya bari tunda ai ba ai ba.
Ok, to shi ke.
Yanzu ai dakatar da shi za yana nufin zai yi sabo ne, sai a dakatar da shi.
Eh, to masha Allah malam, mun gode.
To, to mun gode. Jama'a dole mu tsaya haka saboda lokacin da muka ɗauka ya yi, kuma gashi jama'a suna ta shigowa. A yi haƙuri, a yi haƙuri jama'a. Ana ta shigowa, a yi haƙuri. Akwai Ahmad Lawan, shi ne mu samu magana da shi ba. Akwai Halliru daga Haɗeja, akwai Aisha daga Kebbi, akwai Hamza daga Rimin Keɓe, akwai Uzairu daga Sudan, akwai Nafisa daga Abuja, akwai Alasan Bala daga Lagos, akwai Abdul Yahaya daga Lagos, akwai Husaini Labaran daga Jigawa, akwai Muhammad daga Yobe, akwai Mu'azu daga Maiduguri, akwai Usama daga Salka Naija, akwai kuma Ridwan daga Maiduguri. Wannan su ne mutane 13 da muka samu daman ɗaukar layinsu muka yi magana da su kai tsaye. Muna muku fata alheri da sauran wanda ba samu lokaci ba. Fatanmu shine Allah ya wadata mu, ya mana arziki, kuma ya ba mu ikon sarrafa arzikin ta hanyar da ta dace, kuma Allah ya ba mu shi ta hanyar da ta dace. Kuma Allah ya ba mu arzikin da za mu ci, mu sha, mu sutura, mu magani, mu ci abinci, mu ba iyalanmu da matanmu da 'ya'yanmu da maƙotanmu da 'yan uwanmu da danginmu da addininmu duk su amfana da wannan arzikin. Kuma mun je lahira Allah sa ya zame mana arzikin da za mu haye siraɗi da shi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.